قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون. وإن كل لما جميع لدينا محضرون. وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون. وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون. سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون. وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون. والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، ‘yan uwa al'ummar musulmi, muna muku sallama kamar yadda addinin musulunci ya umarce mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda muka saba gabatar da karatu na Alkur'ani mai girma a wannan shafi namu mai tarin albarka da yake kan Facebook, Quranic Believers. Yan uwa musulmi, insha Allahu yau ma za mu ci gaba daga inda muka tsaya, yadda muke ƙara jan hankalin yan uwa akan yada wannan karatu mai tarin albarka domin wasu musulmi da suke nesa da mu su samu su masu amfana. Wanda yau muna yammacin ranar Juma'a, 30 ga watan Rajab, shekara ta 1443 bayan hijira, wanda ya yi daidai da wato 4 ga watan 3, shekara ta 2022. Yan uwa musulmi, Allah ya ƙara dawo da mu wannan guri mai tarin albarka inda muke karatunmu mai taken Tafarkin Tsira, inda insha Allahu a yau za mu yi karatu na bakwai akan wannan karatu da muke tafiyarwa. Yan uwa musulmi, kamar yadda aka sani shine muna bayani akan tafarkin tsira, wato hanyar da ake bi ta kai ga mutum zuwa ga aljanna, kana kuma ta tseratar da shi daga ainihin wato azabar Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Babu shakka ba abu ne mai sauƙi ba, duba da yadda al'ummar musulmi ta samu kanta a wannan zamani a cikin hatsari daban-daban na rayuwa, wanda mutum kansa zai buga ya kasa gane ina ne haƙiƙanin inda zai bi ya samu ainihin wato shi ma tsira a cikin wannan hali da ake ciki. Shi yasa muka ce to bari mu ware lokaci na musamman domin jan hankalin mutane akan wato da'awa ta Alkur'ani mai girma. Yan uwa musulmi, abinda muke so mu jan hankali yau akai shine wato akan maganar haɗa ƙarya da gaskiya, yin ƙaryar ko kuma haɗa ta da gaskiya a cakuɗa wuri guda.
Domin Ubangiji Subhanahu wata'ala ya hane mu da yin wannan a cikin Alkur'ani mai girma, wanda a lokuta da dama mutane suna ganin shi kamar ba wani abu ne wanda yake mai matsala ba. Shi kuma duk yadda ka raina abu da yadda kake ganin kaskan, wato kankantarsa, da yadda kake ganin kamar ba komai ba ne ba, matuƙar Allah ya hana wannan abin, ya ce bai yadda a yi ba, to ya zama wajibi kai ma a gurinka ka ɗauke shi babban abu, kuma ka yi duk yadda za ka yi ka ga ka nesanta kanka daga wannan al'amari. ‘Yan uwa musulmi, kar mu manta a cikin Alkur'ani mai girma a Suratul Baqara, sura 2, aya ta 42, Ubangiji Subhanahu wata'ala yana jan hankalinmu akan cewar haɗa ƙarya da gaskiya a matsayinmu na musulmi wannan ba aikinmu ba ne ba, har zuwa kan aya ta 46, inda Ubangiji Subhanahu wata'ala yake cewa wala talbisul haqqa bil batili wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun. Yace kar ku dinga cuɗanya wato a gaskiya da kuma ƙarya. Idan aka ce ga gaskiya, ga wasu ƙarairayi da za a ɗauko a haɗa, to daga lokacin da aka haɗa ita wannan ƙaryar ta ɓata wannan gaskiyar, ko da kuwa wannan gaskiyar tana da yawa, ko da tana da girma, domin a wannan lokacin an jefa maka shakkar cewar to ya za ka gane bambancin da ke tsakanin ƙaryar da kuma gaskiyar, wanda haka zai iya zuwa wato ya kai ka zuwa ga mummunan hatsari. Shi yasa yan uwa musulmi, inda Allah yake cewa wala talbisul haqqa bil batil, kar ku dinga cuɗanya ainihin wato gaskiya da kuma ƙarya, wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun, kuna ɓoye gaskiyar tare da cewa kuna sane. Domin duk lokacin da kaga an dage sai an haɗa ƙarya da gaskiya, to so ake a yi coge, so ake a yi maguɗi, a ɓoye gaskiya. Sai aka rasa yadda za a yi, ana ganin idan aka fito da ƙarya ita kaɗai tsirarata asirinta zai tonu, sai a ce to bari a cakuɗa ta da gaskiya saboda a ce wa mutane to ai akwai gaskiya a cikin haka, sai a ɓatar da gaskiyar, sai ya zama iya ƙaryar ce kawai aka ainihin wato tabbata a kanta. To domin gudun samun kai a cikin irin wannan yanayin shine duk inda ka ji an ce an haɗa ƙarya da gaskiya, to tattara ka watsar duka, domin ai ba iya wannan ne gaskiyar ba, gaskiya tana da yawa a duniya. Wannan dai da aka haɗa ta da ƙarya kai yanzu baka so, tunda Allah ya hana. Shi yasa muke ƙara jan hankalin yan uwa musulmi, duk duniya ba wani littafin da aka yarda cewar gaskiya ne zunzurutun shi ba ƙarya a ciki sai Alƙur'ani shi kadai. Duk wani littafi da zaka ji ana cewa sahihi kaza, sahihuwa ne, sahihuwa ne, ya inganta, yayi kaza, in aka bincika su waɗanda suka kawo da kansu sai kaga sun ƙaryata kansu a wani wurin. Alƙur'ani ne kadai, la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. To tunda dai haka ne yan uwa, me ya kamata mu kama kenan? Sai mu kama Alƙur'ani, mu watsar da kowane irin littafi a duniya, mu bi Alƙur'ani ya kai mu har zuwa ga aljanna, ya sada mu da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. A gaba sai Allah yake cewa waqimu salata wa atu zakata warka'u ma'ar raki'in. Yace ku tsayar da sallah, sannan ku ba da zakka, sannan warka'u ma'ar raki'in, ku yi ruku'u tare da masu yin ruku'u. Kar ya zama cewa ko da yaushe kai ana yin sallar jam'i babu kai. Ma'ar raki'in Allah ya ce tare da masu yin ruku'u. Shi yasa yana da kyau yan uwa, al'amari na haɗuwa a sallah wuri guda al'amari ne da yake ƙara wa musulunci kwarjini, yake jan hankalin wanda ma bai yi niyyar yin sallah bai taso ya sallah, yake ƙara razana zukatan waɗanda suke ganin kamar musulunci a tafin hannunsu yake, za su iya yin yadda suka ga dama da shi. Saboda haka yana da kyau mu mai da hankali akan wannan, domin yana taimakawa wajen ainihin wato yaɗuwar musulunci. Sai Allah ya ce atamuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab afala taqilun. Yace yanzu ku ne kuke umartar mutane bil birri, da yin da'a ga Ubangiji subhanahu wata'ala, wa tansawna anfusakum, amma ku kuna mantawa da kawunan ku. Duk lokacin da kake so ka zama mai faɗakarwa, jama'a, ba maganar wasa ba ne. Duk lokacin da kake so ka zama malami mai wa'azi, to ka taro aiki. Ba zai yiwu ka zo kana yin abubuwa a gaban mutane ana ganin ka kana yin wannan abun, kuma ka riƙa cewa mutane wannan abun yin shi babu kyau, kuma su saurare ka su ɗauki maganar ka, ba zai yiwu ba. Dole idan kana buƙatar a yadda da abin da kake faɗa, a ɗauki maganar ka da muhimmanci, to sai ka nisanci aikata wannan abin komai ƙanƙantarsa, koya kake ganin ba shi da laifi. Shi yasa ya zama wajibi duk inda malamai suke ko kuma masu faɗakarwa, ya zama kun fi kowa nisantar aikin banza ko aikin barna, saboda wannan zai zama yana ƙara wa da'awarku kwarjini, zai zama yana ƙara wa addinin musuluncin da kansa kwarjini da jan hankalin mutane. Amma matuƙar zai zama cewa kana cewa a bar kaza, a bar kaza, kai kuma kana yi, to za a ɗauka cewar shekiyanci ka ɗauki addini, ba za a saurare ka ba kwata-kwata. Wa antum tatluna alkitab, alhali kuna karanta alqur'ani. Mutum zai karanta alqur'ani ya ga Allah ya ce kar ai kaza, kar ai kaza, kuma sai ya waye gari ka gan shi yana yi.
Afala taqilun? Allah ya ce, wai shin ba za ku hankalta ba ne ba? Allah ya ce, wasta'inu bis sabri was sala. Ya ce ku nemi taimako gami da haƙuri da yin sallah. Domin ita sallah dole ɗan uwa sai kana da cikakken haƙuri sannan za ka iya ta. Domin zai zama sau da dama kana cikin yin wani uzurinka mai daɗi, ko kuna cikin hira mai daɗi, ko kana cikin yin kasuwanci kwastoma ya zo, ko dai wasu abubuwa makamantan irin waɗannan, ko kana jin kama ba lafiya sosai, ko baka jin daɗin jikinka sai lokacin sallah yayi. To dole sai ka ba wa zuciyarka haƙuri ka tashi ka yi wannan sallah. Wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in. Allah ya ce lallai ita sallah ba ta zama mai girma sai ga waɗanda suke wato masu tsoron Allah, masu kankan da kai ga Allah. Ba kowa ke ganin girman sallah ba. Wani zai iya zuwa ya watsar da sallah ya daina yi, wani zai iya zuwa ya lalata sallah daga yadda take saboda mai ba ta da girma da daraja a gurinsa. Sai sallah na da girma da daraja a gurinka, kana jin tsoron Allah, sannan zaka iya bata kariya. Sai Allah yake faɗa ya ce alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilaihi raji'un, su ne waɗanda suke da tabbacin cewar su masu haɗuwa da ubangijinsu ne. Sannan wa annahum ilaihi raji'un, su ɗin masu komawa ne zuwa ga Allah, suna da tabbacin wannan cewa dole sai sun koma wurin Allah. Shi yasa ba sa kokonto, ba sa shakka, kuma ba sa yin kasala wajen gabatar da addini. ‘Yan uwa musulmi, yadda za ka gane cewar haɗa ƙarya da gaskiya yana janyo hatsari, sai mun koma cikin Suratul Kahf, sura ta 18 daga aya ta 1 har zuwa aya ta 8, inda Ubangiji subhanahu wataala yake cewa alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Godiya ta tabbata ga Allah Ubangiji subhanahu wataala wanda ya saukar wato bawansa alqur'ani. Allah ya saukar da alqur'ani ne zuwa ga bawansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa lam yaj'al lahu iwaja, sannan bai sanya wa alqur'ani wata karkata ba. Ba za ka taba jin an ce ai to da nan yana aiki a cikin Qur'ani, yanzu an shafe ya dawo ya daina aiki, wannan babu shi a Qur'ani. Babu wani annasik, wato annasik wal mansukh, babu shi. Sannan maganar ka ji an zo a ce maka a ai an samu ko ƙarya guda ɗaya ko kuma kaza, wannan babu shi kwata-kwata a cikin Qur'ani. Ba karkata, ba shakka, ba kokonto, ba sahihi, ba da'ifi, ba kawai shi gaskiya ne. Walam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyunzira ba'asan shadidan min ladunhu. Wato wanda yake madaidaici, shi alqur'ani ta ko ina daidai yake, bai taɓa saɓawa saƙon Allah ko kuma harshen manzan Allah a ce alqur'ani ya saba da sunna ko sunna ta, duk ƙarya ne. Duk abin da kaji ya saba wa Qur'ani kawai ƙarya ne. Qayyiman, shi madaidaici ne. Liyunzira ba'asan shadidan, domin yayi gargaɗi da shi bisa azaba mai tsanani, min ladunhu, daga wurinsa shi Allah. Wa yubashshiral mu'minina alladhina, kuma domin yayi bishara ga mu'minai waɗanda ya amaluna salihati, suke aikata aiki na ƙwarai, anna lahum ajran hasana, lalle cewa su suna da lada wanda yake mai kyau, makithina fihi abada, sannan za su zauna a cikin wannan lada har abada. Allah ya ga dama ka yi imani da shi ya baka nutsuwa da kwanciyar hankali da ci gaba a rayuwarka tun daga duniya, haka nan har lahira idan an je kuma ya ƙara baka nutsuwa da jin daɗi ya saka aljanna. Yasa ce makithina fihi abada wa yunzira alladhina qalu takadha Allahu walada. Sannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da alqur'ani ne domin yayi gargaɗi ga waɗanda suke cewa Allah na da ɗa. Ku ƴan uwa Kiristoci da kuke zuwa ku dinga cewa Allah na da ɗa, wannan magana Allah ya ce a gaya muku ba haka take ba. Allah ba shi da mata, ballantana ɗa. Wanda ba shi da mata ya za a yi ma ya samu ɗa? Shi yasa Allah bai da ɗa kuma bai da mata. Ma lahum bihi min ilmin wala li abaihim, sannan ba su da masaniya akan hakan, kuma iyayensu ma ba su da masaniya akan haka. Duk wanda zaka ji ya ce maka Allah yana da ɗa, zaka samu bayi da wata kwakwarar hujja. Kawai abin da ki da ka ne ake yi, ta ci barkatai ne ake yi, ana ƙoƙarin yadda za a yi ne a zaƙulo a tabbatar da abin da ba shi da asali, ba shi da tushe, ba a san inda aka fito ba, ballantana inda za a je, domin ba su da hujja ko guda ɗaya inda shi da kansa Isan ya ce shi Allah ne a bauta mai. Babu wannan gurin. You can't find in the Bible from cover to cover, from beginning to end, the place that Jesus himself said, "I am God," or he said, "Worship me." There is no even single word like this in the Holy Bible from cover to cover, our dear brothers, wato waɗanda suke Kiristoci ‘yan uwa.
Ku aje wannan maganar cewar Allah na da ɗa, wannan babu shi. Maganar Allah na da mata, wannan babu shi. Alkur'ani ya zo ne har da ku ya muku wa'azi. Ba wai an ware ne an ce shi Alkur'ani iya na musulmi ba ne. Ku daina cewa littafin musulmi, kuma har da ku kawai ɗan adam aka saukarwa. Gashi nan an ce wa yunzira allazina qalu takazallahu walada, domin a gargaɗi waɗanda suke cewa Allah na da ɗa. Suwa ke cewa Allah na da ɗa idan ba ku ba? Malahum bihi min ilmi wala li abaihim. Sannan ba su da ilimi akan wannan abin da suke faɗa, wala li abaihim, hakanan iyayensu ma ba su da ilimi akan wannan abu da suke faɗa. Domin duk wanda ka zo ka ce ai wane ɗan wane ne, to ya kamata a ce kana gurin aka ɗaura auren. To waye ne a cikin iyayen su Kiristoci wanda ba musulmi ba zai ce yana gurin ya ga an ɗaura auren Allah? Wal iyazu billah. Balantana har a zo a samu ɗa. Ko kuma ka ce kai ka taɓa ganin matar gata nan. Allah ya ce walam takul lahu sahiba, Allah bai da mata. Saboda haka wato Allah ya ce malahum bihi min ilmi wala li abaihim, su ba su da ilimi akan haka, wala li abaihim, sannan kuma iyayensu ma ba su da ilimi akan haka. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Allah ya ce a'a, kaburat kalimatan takhruju min afwahihim, wata kalma ce wadda take mai girma wadda take fita daga bakunansu, in yaquluna illa kadhiba. Allah ya ce babu abin da suke faɗi face ƙarya. Allah ya tabbatar da cewa ƙarya suke yi. To kaga kuwa tun da ƙarya suke yi, wannan ya zama wajibi kenan ‘yan uwa musulmi su guji wannan ƙarya, domin wato gudun samun kai a cikin ainihin wato ɓata. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, saboda abin fa shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya zo da Alƙur'ani yake ta yi wa mutane wa'azi da shi, suka ƙi yadda, har damuwa ta kama shi, har baƙin ciki yake nema ya sa manzan Allah ya hallaka ma gaba ɗaya. Shi yasa aya ta gaba Allah yake cewa fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha alhadith asafa. Fala'allaka baki'un nafsaka, kamar ka halakar da ranka, ka halakar da kanka gaba ɗaya, ala atharihim, bisa gurabansu, saboda in lam yu'minu bi hadha alhadisi asafa, saboda bisu imani da wannan hadisi ba, asafan, saboda bakin ciki. Ina mai neman hadisi? Kullum daga an yi magana ka ce to ai hadisi, ai sunna, ai kaza. Gashi Alqur'anin da kansa Allah ya kira shi da hadisi. Hadisin Allah shine hadisin manzon Allah, ba wai daban-daban ba ne ba a ce ga hadisin Allah can daban kuma ga hadisin manzon Allah daban. Wannan babu shi a musulunci kwata-kwata. Iya abin da yake shine Alqur'ani shine hadisin Allah kuma shine hadisin manzon Allah. Shi yasa anan yake faɗa, yace fala'allaka baqi'un nafsaka ala asarihim, kamar ka halakar da kanka, ka jefa kanka a halaka, illa yu'minu bi hadha hadisi, domin ba su yi imani da wannan hadisi ba, asafan, saboda bakin ciki da damuwa da take damun manzon Allah. Domin babu daɗi kaga ka zo kana wa'azi ba a gamsuwa, babu daɗi kaga ka zo kana wa'azi ba a yadda. Domin su mutane har kullum, musamman jahilai waɗanda ba su da ilimi, sun ɗauka idan malami ya wa'azi suka yadda ma taimaka mai suka yi. Gani yake kamar a to inda ya yadda da wa'azin da kai ma taimaka maka yi, idan yana so ranka ya ɓaci sai ya ce to shi ya fasa yadda ma bai yadda ba. Bai san kuma a wannan gaba taimakon kansa yake, kai ba kai yake taimako ba. Domin idan aka je lahira, kai idan aikinka ya kyau zaka wuce ka bashi ne. Tausayin al'umma ya sa maluma suka bar aikin gabansu, suka bar abubuwa da yawa, suka zo suke faɗakar da mutane, suke jan hankalinsu domin ɗora su akan hanyar zuwa aljanna. Ba wai dan maluman su idan dai kai imani su ka taimakawa ba, a'a, sai dan tausayin al'umma da kuma ƙoƙarin ya za a gudu tare a tsira tare. Inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala wa inna laja'iluna ma 'alayha sa'idan jurza. Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha, yace lalle mu mun sanya abin da ke bisa kan wannan ƙasa ado ne gare ta. Duk lokacin da aka ce an yi ruwa, gari yayi kyau, shikenan sai kaga shuka ta fito, ciyawa ta sa gari yayi kore, sai kaga abin yana burge ka, sai kaga wato abin ya ƙayatar, ya ƙayatar sosai, kana jin daɗin sa. To sai Ubangiji subhanahu wataala ya ce ado ne gare ta, domin mu jarraba mu gani wane ne cikinsu zai ainihin wato Gasgata Ubangiji subhanahu wa ta'ala? Wane ne zai gasgata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kyautata ayyukansa, ya yi aiki na ƙwarai? Ba wai dan wani abu ba ne kawai sai dan wannan. Wa inna la ja'iluna, sai Allah ya ce mu masu sanyawa ne ma alaiha, abin da ke kanta, sa'idan jurza, ya wayi gari ya zama turbaya wadda take ke kasashiya. Yadda kake ganin wataran zaka ga shuka koriya, a waye gari ta bushe, ta ƙeƙashe, ta zama karmami, haka za a waye gari wataran duniyar babu kowa a ciki, kowa ya ƙare. To dan wa me yake ɗaukan hankalinka har yake ruɗinka kake ganin cewar kai bai kamata ka bauta wa Ubangiji subhanahu wa ta'ala ba? Shi yasa Allah yake ƙara tabbatar mana, wasu wai mamaki suke yi, suna ganin ya za a turo mutum daga cikinsu a ce ya zo ya musu wa'azi. Kamar yanzu yanda ko da mutum ne idan aka ce kun tashi tare da shi, sai aka waye gari ka zama malami, sai ya kawo mamaki, wai wannan ba wani ba ne har ya zama malami? Musamman ma wanda aka haife ka a gaban su, dattijai. Iyayenmu dattijai, ku ji tsoron Allah, ku dinga karɓan gaskiya, ba ruwanku da waye faɗa. Ba a riƙa yaro ne nawa yake, kwanan nan aka haife shi, a yaushe ma aka auri baba, yaushe aka kaza. Wannan yana daga cikin wato kaskantar da saƙon da ya zo da shi, wanda kuma yin hakan raina Allah ne, kuma raina manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah yake faɗa mana a cikin suratu Yunus, sura 10, tun daga aya ta 1, ya ce alif lam ra tilka ayatul kitabil Hakim. Yace wannan ayoyi ne na Alqur'ani wanda yake na mai hikima, ba wanda yake Allah hikima. Shi yasa idan ka duba zirin zance na Alqur'ani, yadda aka saka shi da yadda ake isar da shi, zaka gane cewa ba maganar tsaranka ba ne ba. Allah ya ce akana linnasi ajaban, yanzu har ya zama ga mutane abin mamaki, an auhaina ila rajulin minhum, dan mun yi wahayi zuwa ga wani ɗaya namiji ɗaya daga cikin su, an anzirin nasa wa bashirin ladina amanu, muka ce kai wa mutane gargaɗi, sannan ka yi bishara ga ainihin wato waɗanda suke masu imani, anna lahum qadama sidqin inda rabbihim, lalle gaskiya ta gabata daga wurin ubangijinsu, shine Alqur'ani. Qala al-kafiruna inna hadha lasahirun mubin. Sai kafirai suke faɗa suka ce wannan ai lasahirun mubin, tsafi ne wanda yake a bayyane. Ya za a yi mu yadda da wannan? Ai wannan ba gaskiya ba ne, ai wannan kaza kaza ne. Sai Ubangiji yake gaya musu inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa samawati wal arda, lalle Ubangijinku shine wanda ya halicci sammai, ya halicci ƙasa, fi sittati ayyamin, a cikin kwana guda 6, thumma stawa ala al'arshi, sannan ya daidaita zuwa ga kan al'arshi. Yudabbiru al'amra, Allah shi ke juya al'amari, shi yake kawo rani ya kawo damuna, shi yake kawo zafi ya kawo sanyi, shi yake mai da mutum talaka ya mai da mutum mai kuɗi, shi yake ba mutum lafiya ya kuma sa rashin lafiya, shi yake mai da mutum shugaba, shi yake sauke mutum, shi yake ba mutum daraja, shi yake sauke mutum daga daraja, shi yake ba mutum ya'ya ya hana wani ya ba wani, ya duk abin da ka gani duniya Allah ke bayarwa. Sai Allah ya ce ma min shafi'in illa min ba'di izni, babu wanda ya isa ya ceto a ranar kiyama sai dai idan Allah ne ya maka izini ka shiga aljanna, amma ba dai wani ya karɓe ka ba, ba wannan maganar. Zalikum Allahu rabbukum fa'buduhu afala tadhakkarun. Zalikum Allahu rabbukum, hakan da kuka gani Allah shine Ubangijinku, ku bauta mai. Afala tadhakkarun, wai shin mutane ko ba ku tunani ne, ko ba ku wa'azantuwa ne, ko ba ku tuna ayoyin Allah ne? Sai Allah ya ce ilaihi marji'ukum jami'a, ku tuna cewa fa wurin Allah nan ne makomarku baki ɗayanku. An gane jama'a, wa'adallahi haqqan, alƙawarin Allah kuma gaskiya ne. Innahu yabda'ul khalqa thumma yu'iduhu, Allah shine wanda ya fara halitta kuma shi zai ƙare halitta, shi zai maida ita ainihin zuwa gare shi. Liyajzi alladhina amanu wa amilus salihati bil qist, domin ya sakan yawa waɗanda suka yi imani suka kyakkyawan aiki bisa adalci, domin Allah adali ne. Duk duniya ba wanda ya fi Allah zama adali, saboda haka yake jan hankalinmu domin mu je lahira ya saka mana da abin da muka yi wato na kyakkyawan aiki. Wallazina kafaru, lallai su waɗanda suka kafirta, lahum sharabun min hamimin, a gare su akwai wani abin sha na wanda yake na tafasasshen ruwa, wa azabun alimun, da kuma azaba mai raɗaɗi, bima kanu yakfurun, bisa abin da suka zama sun kafirce ga Ubangiji subhanahu wata'ala. Saboda haka yan uwa, mu dogara da Allah, mu girmama Allah, mu kadaita Allah, mu yi abin da Allah ya samu, mu tsira da mutuncinmu, mu yi abin da ya dace, mu bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bisa saƙon da ya zo da shi, shine Alqur'ani. Saboda haka Allah ya datar da mu, za mu dakata a nan kafin Allah ya kai mu zuwa ga sati na gaba.
Mu zo mu ci gaba daga inda muka dora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Sannan yan uwa da kuke mana sharing da masu addu'o'i, muna kallon ku daga gurare daban-daban insha Allah. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Ga Ismail yake ce mana Allah ya ƙara lafiya, to amin summa amin. Ga Malam Bashir Salisu Kurniya yake cewa masha Allah, ya ƙara cewa Allah ya ƙara lafiya, to amin summa amin. Sannan kuma ga Ibrahim Guwal yake cewa masha Allah. Ga Muslim Musa shi ma ya ce masha Allah. Sannan ga malam, wato ga Kolbele ne Hamid, to sunan ya dan bani wahala, ya ce malam Allah ya ƙara lafiya da ilimi, amin summa amin, da basira, ina godiya sosai. Sannan kuma ga Ismail Hamza la shakka ya ce Allah ya ƙara basira, amin summa amin. Sannan kuma ga Amin Lion ya ce Allah ya biya, amin summa amin. Da dai sauran yan uwa waɗanda suna da yawa, ba za mu iya karanto abin da kuka rubuto baki ɗaya ba, sai dai muna muku fatan alkhairi. Allah ya sada mu da alkhairinsa, amin thumma amin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.